Coronavirus COVID-19 cuta ce mai matuƙar haɗarin gaske wacce take da haifar da matsalar numfashi, mura da kuma matsanancin sanyi. Takan haifar da ciwon pneumonia da kuma cutar ƙoda.
Mafiya yawan alamomin kamuwa da cutar coronavirus ga su kamar haka: zazzaɓi, ciwon ƙirji, tari, ciwon kai, numfashi da ƙyar, bushewar maƙogwaro, ƙarancin numfashi. Idan mutum ya tsinci kansa bisa wannan alamomi na wannan cuta ta COVID-19, to ɗau mataki kamar haka: ya zauna a gida tare da killace kansa, kada ya yaɗa cutar ga sauran al'umma.
Cutar coronavirus COVID-19 takan yaɗuwa ta hanyoyi kamar haka: kusantar wanda yake ɗauke da wannan cutar, taɓa wani abu wanda mai wannan cutar ya taɓa, sannan mutum ya taɓa bakinsa, hancinsa ko idonsa, sheƙar gurɓatacciyar iskar tari ko atishawar mai ɗauke da wannan cuta ta coronavirus. Ita wannan cuta takan yaɗuwa tsakanin dabba da bil'adama, kuma takan yaɗuwa har yanzu tsakanin mutum da mutum.
Yake kusantar mai ɗauke da wannan cuta yana cikin mummunan haɗari. Sannan kuma bulaguro garuruwan da wannan cutar, haɗarin cutar ya faɗa musu, ko kuma tafiya ƙasashen waje wanda suka kamu da ita, takan janyo a rasa rai ko rayuka. Takan yi barazana da ainihin kiwon lafiyar ɗan adam. Kowa na cikin haɗarin kamuwa da wannan cuta ta coronavirus COVID-19.
Matakin kariya na wannan cuta ta coronavirus COVID-19 ga su kamar haka: ka tabbata kana yawaita wanke hannunka akai-akai da ruwa, sabulu ko kuma amfani da abin tsaftace hannu, wato hand sanitizer. Ka wanke hannunka da ruwa ko da hannunka ya kasance a tsaftace yake. Ƙauracewa mu'amala ga waɗanda suke ɗauke da halamun cuta ta coronavirus, wato COVID-19. A guji taɓa fuska da baki, hanci ko idanu da hannayen da ba a tsaftace su ba. Yayin da mutum yake tari ko atishawa, ya rufe bakinsa da hancinsa da gwiwar hannu ko kuma amfani da tissue paper. Idan ka yi amfani da tissue paper ko handkerchief, ka tabbatar ka jefa su a kwandon shara wanda yake ɗauke da murfi. Ka guji tari a cikin jama'a, ko da kuwa ya kama ka, ka yi amfani da gwiwar hannu. Ka guji shiga ko kuma ta'amali a cikin dandazon jama'a. Idan za mu rinka mu'amala ko ta'amali da mutane, mu kasance muna samun tazarar mita 2 zuwa 3 domin kula da lafiyar kanmu.
Muna da keɓantattun gurare guda uku wanda gwamnatin jiha ta keɓance mana saboda wannan cuta ta coronavirus. Su ne kamar haka: akwai asibitin koyarwa na jami'ar jihar Yobe wanda yake garin Damaturu, da asibitin ƙwararru na jihar Yobe da ke garin Damaturu, sannan kuma da asibitin tarayya da ke garin Nguru. Idan mutum ya ji ɗaya daga cikin alamomin wannan cutar, ya yi ƙoƙari ya kira wannan nambar kamar haka: 08131834764 ko kuma 07041116027.